خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata na wannan gari mai albarka, garin Kumo Akko Local Government, ina farin cikin sake kasancewa da mu a wannan darasi namu na musamman da muka tanada don faɗakar da juna akan abubuwa da ya shafi addini da rayuwa. A yau abu guda biyu za mu yi magana a kai. Abu na farko shine hukuncin limancin mace. Yanzu ku a matsayinku na mata za ku iya wa junanku limanci a wajen sallah? Kamar yanzu wata tana da haddar ƙur'ani, ta rinƙa yin sallar tarawihi a gida tana limantan 'yan uwanta mata, kuma yaya ake yi? Abu na biyu, shin za ta iya wa maza limanci ko ba za ta yi ba? Wannan kenan. Sannan za mu yi magana akan sharuɗa da ladabban fita daga gida. Duk matar da take za ta fita daga gidan iyayenta ko daga gidan mijinta, to yaya shari'a ta tanadar mata da dokoki da ƙa'idoji da za ta bi wajen fita daga gidan mijinta, saboda kar ta fita cikin la'anta ko tsinuwa. Za mu yi magana akan masu ratse-ratse da tsallake-tsallake, masu shiga gidaje wanda ba a ba su dama ba. Abu na farko, a yau 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 ko hijiriya, wanda shine ya dace da 9 ga watan 4 shekara ta 2022 a lissafin Turawa, lissafin yan albashi. Za mu ci gaba da wannan darasi. Na farko akwai asar na Nana Aisha. Asar na Nana Aisha, Allah ya mata rahama, dangane da limancin mata, kamar yadda Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito daga Imam As-Sauri, daga Maisara ibn Habib An-Nahdi, daga Rita Al-Hanafiyya. Tace ita Rita sunan mace ce, Rita, wanda na san ba ku da irin waɗannan sunan naki. Ritatul Hanafiyya. Ita Rita almajiran na Aisha ce. Tace na Aisha ta yi musulmanci wata rana, wa qamat bainahunna fi salatin maktuba, amma da ta zo limancin sai ta tsaya a tsakiyarsu a sallah ta farilla. Wannan hadisi ne sahihul li ghairihi. Duk da malamai suna cewa wannan Ritatul Hanafiya, wasu suna cewa ba san tarjamar ta ba. Sannan sai dai asar din ya zo a cikin sunan Dara Qutni, Allah ya masa rahama. Kuma Imam Nawawi ya ce isnadinsa isnadi ne wanda yake sahihi, kuma yana da shaida. Akwai shahid, riwaya da aka yi ta hanyar Ata daga Nana Aisha. Bayan Rita din akwai kuma Ata ya ruwaito daga Nana Aisha, kamar yadda Waki ya ruwaito daga Ibn Abi Laila, daga Ata, daga Nana Aisha, annaha kanat ta'ummu nisaa taqumu ma'ahunna fi saffi. Nana Aisha tana yi wa mata limanci kuma tana tsayawa tare da su a cikin sahu. Wannan ya nuna mana a tana yin limanci ita Nana Aisha, kuma ga yanda take tsayawa zan yi bayani. Akwai riwayar daga Ata kuma du daga Nana Aisha, annaha kanat tu'adhdhinu wa tuqimu wa ta'ummu an-nisaa wa taqumu wasatuhunna. Sai dai wannan riwayar mai rauni ce, da aka ce Nana Aisha tana kiran sallah kuma tana tada iqama sannan yau mutane limanci. Wannan riwayar mai rauni ce.
So a nan gurin za mu tsaya akan wannan riwaya ta Daraqutni da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla. Yan uwana mata, ya halatta mace ta yi limanci wa 'yan uwanta mata, wacce Allah ya hore mata hadda Alƙur'ani, ta zama tana da ilimi, tana da karatu. To ba laifi ba ne idan buƙata ta kama, ko a gidan biki, ko a gidajenku, ko a unguwa, sai ku tada sallah amma wata ta yi limanci. Amma limancin yadda za ta yi shine, idan mutum 10 ne za su yi sallah, ita ce ta 11, to sai biyar su tsaya a damanta, biyar su tsaya a hagun da ita kuma tana tsakiya. To su ba a irin limancin mata, ba a irin wucewa gaba a ga liman a gaba ɗin nan. Ina fata ana fahimta. Ko a makarantar boko za a iya yi, ko a makarantar islamiyya za a iya yi, ko a anguwa za a iya yi. Ba wai a buɗe masallaci ba fa, a'a, a gida za a iya yi, ba laifi ba ne. Ana yawan tambaya akan wannan, amma wannan asar ɗin ya nuna Nana Aisha tana limanci amma mata 'yan uwanta take yi wa. Kuma sharaɗin wanda zai zama liman a cikinku shine wacce za ta zama ta san Allah, ta san Ƙur'ani, ta san sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta iya karatun Ƙur'ani tar. Dan shi liman, duk wanda zai zama liman, to zai zama wanda yake yana da ido ne akan Alƙur'ani a cikin mutane, ba wai wanda bata haddace Ƙur'ani ba, ko bata san Ƙur'ani ba, ko kuma bata haddace mafi tsoka a ciki ba. Wannan riwaya ta farko kenan. Akwai asar na Ummu Salama wadda Imamu Shafi'i ya kawo shi a cikin Musnad nasa daga Ibn Uyayna, daga Ammar ad-Duhniyu, daga wata mata cikin mutanensa ana ce da ita Hujaira, daga Ummu Salama. Ita ma na Ummu Salama an ruwaito annaha ammathunna faqamat wasatan, ta yi wa mata limanci kuma ta tsaya a tsakiyarsu. Wannan hadisin sahihun ne li ghairihi, sahihun ne li ghairihi. Kenan mun samu hujja biyu. Nana Aisha ta yi wa mata limanci. A riƙe fa, kun san zan yi tambaya. Nana Aisha ta yi wa mata limanci, ta tsaya a tsakiyarsu. Sannan mata ta biyu matan Annabi ne, ita ma ta yi limanci, ita ce Ummu Salama. Wannan hadisi Imam Abdurrazzaq al-San'ani da Imam al-Baihaqi duk sun ruwaito, da Daraqutni da Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf da Ibn Hazm a cikin al-Muhalla. Yana nuna halaccin mace ta yi limanci wa 'yan uwanta mata, kuma ga inda za ta tsaya. Abu na uku shine riwayar Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbasin wadda Imam Abdurrazzaq ya ruwaito ta hanyar Ibrahim ibn Muhammad daga Dawud ibn al-Husayn daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas. Shi ma Ibn Abbas ya ce ta ummul mar'atun nisa'a taqumu fi wasatihinna, mace za ta iya yi wa mata limanci kuma za ta tsaya a tsakiyarsu. To amma wannan isnadin hadisi ne za'ifi jiddan, na kawo shi ne kawai a babi na ilimi don a gane, amma hujja da za a kafa shine riwayar Nana Aisha da riwayar ita Ummu Salama. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin a cikin sunan ɗinsa. Akwai maganganun malamai magabata na ƙwarai. Ibn Jurayj ya ruwaito cewa ta ummul mar'atan nisa'a min ghairi an takhruja amamahunna. Ya daɗe yin bayani. Ya halatta mace ta yi wa 'yan uwanta mata limanci, amma ba za ta wuce gaba ba. A wannan fahimtarsa kenan da kuma ra'ayinsa. Ya ce kanat walakin tuhadi bihinna fil maktubati wat tatawwu, za ta yi daidai ne da su, ba a ganewa waye liman din, yana tsakiya, limamin mata, wato limamiyar mata a tsakiya take.
Ta yi daidai da su, sahunsu guda. Kuma ya halatta ta yi musu a sallar farilla, ya halatta ta yi musu a sallar nafila. Yanzu a gidanku in akwai mata da yawa, tunda ba kwa fita sallar jam'i, ya halatta ku sa wata ta rinka muku limanci. Yanzu kamar gida da ke da kishiyoyi uku, huɗu, kun ga kawai sai ku sa uwar gida ta limanci idan mai karatun Qur'ani ne. In kuma zafin kishi ya hana, to a nemo uwar miji sai ta rinka muku limanci. To ba shi kenan ba? Eh, idan malama ce. In ko ba haka ba, ku haƙura da amaryar da aka auro, mahaddaciyar Qur'ani, yar musabaka, wadda ta iya karatu, ta zama liman ɗin ku, bayan da za ku yi. Zalika fadlullahi yutihi man yashau. Ba laifi ba ne ba, kuma ku raya wannan samun jam'i ɗin a gida yana da kyau. Yace shi Ibn Jurayj ya ce ko da matan suna da yawa, wa in kasurna hatta yakunna saffaini aw aksara, ko da suna da yawa matan sun kai sahu biyu ko sahu uku, to liman ɗinsu dai za ta shiga tsakiya ne a gaba, su kuma su biyo bayanta. Wa an taquma wasatuhunna. Wannan hadisin sahihi ne daga Ibn Jurayj. Magana malami na biyu daga Ma'mar. Imam Ma'mar ya ce ta ummul mar'ata nisaa fi Ramadana wa taqumu ma'ahunna fi safi. Hatta a wata Ramadana, tarawihi da tahajjudi da asham ɗin nan da ake yi, inda za a samu wani wuri da mata za su taru, wata mahaddaciyar Qur'ani su ya su, to ya halatta ta yi musu limanci kuma ta tsaya a tsakiyarsu. Shi ma wannan sahihi ne daga Ma'mar. An ruwaito wannan zance daga Al-Hasan da Imam Sha'bi, kamar da Ibn Abi Shayba ya fitar a cikin Al-Musannaf. Duka wannan duk malamai sun tabbatar da halaccin mace ta yi wa 'yan uwanta mata limanci. Da haka dan baki samu zuwa jam'i ba, ko baki samu zuwa, ko mijinki ya hana ki zuwa tahajjudi ko ya hana ki zuwa tarawihi, idan an samu taron mata ko a gida ko a makota kuka haɗu aka samu wata malama, in dai ta haddace Qur'ani ko ta san Qur'ani ko tana da hadda daidai gwargwado, kawai ku sa ta ce ta muku limanci. An gama ta dan muku wa'azi, in ita ma din mai kiyayewa ne, dan kada a zo a yi ta wata malama mai wa'azi mai zaƙin baki, malama ce tana yi wa mata wa'azi, kya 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 kya, ki ita mata ku ji tsoron Allah, kaza kaza, amma in ta koma gida sai an raba ta da kishiyarta doke doke. An ga ya zama matsala kenan. Malama ce ta Islamiyya, malama mai wa'azi, ta yi ta faɗa ku bi mazajen ku yi da'a, wata ran aka kama ta tana sha kwalan mijinta. To kin ga karatun mata da wa'azin mata sai dai haƙuri. Wata kuma ta yi wa'azi, ta yi wa'azi, ta yi faɗa sosai sosai, a daina zuwa gidan boka, bai halatta ba, haramun ne ya ku mata, halin mu bai da kyau zuwa gidan boka. Yaya aka yi, ya aka yi? Wata rana wata cikin ɗalibai ta je gidan boka, sai aka haɗu da malama a gaba. Sai ta ce, "A malama, ashe kina zuwa?" Ita ma ta ce, "A ke ma ashe kina zuwa?" To an haɗu kenan. Ya ga wannan malama ai bai kamata ta zama malama ba gaskiya. Yawa, kin zo kin cika mutane baki a duniya, a daina zuwa gidan boka, ashe ita ma tana zuwa. Aka yi magana ta ce, "A ai mazan wannan zamani sai da kama bokaye." Allah kiyaye, Allah sauke. Da haka da Allah ku rinka gyarawa, idan kun yi umarni kun faɗa, to a gani a aikace. Kar ki zo ki cika mutane da wa'azi, ki ce a bi maza, a yi da'a, a yi kaza, a je a ga kuma kina rikici da mijinki. Kawai dai mijinki yana jinki ne. Allah ganar da mu. To haka Imam al-Kharaqi shi ma ya faɗa, Allah masa rahama, cewa mace ya halatta ta limanci wa 'yan uwanta mata kuma ta tsaya a sahunsu a tsakiya. Ibn Qudama shi ma yayi magana a cikin Al-Mughni, ya ce ikhtalafat riwayatu hal yastahabbu an tusalli al-mar'a bin nisa'i jama'atan. An samu riwayoyi da aka yi saɓani, shin an so ne mace ta yi wa 'yan uwanta mata limanci, ta yi musu jam'i? Yace faru ya anna zalika mustahabbun, an ruwaito haka din abin so ne, ana so, malamai sun ce babu laifi. Yace daga cikin waɗanda aka ruwaito a cewa sun halatta ko kuma sun yi limanci, akwai Nana Aisha, akwai Ummu Salama. Sannan wanda aka ce sun halatta akwai Imamu Ata ya halatta, Imamu Sauri, Sufyan ibn Sa'id al-Sauri shi ma ya ce halal ne.
Sannan Imam al-Auza'i da Imam Shafi'i da Imam Ishaq ibn Rahuya da su Abu Saur da Imam Ahmad, a waɗannan da na ruwaito, mazajen nan da aka faɗa, su kan sun ce gairu mustahab ne. Amma da Nana Aisha da su Ummu Salama duk wannan sun halatta, amma waɗannan malaman suka ce gairu mustahab, ba a so ba. To amma dai suka ce su ma in dai har matan sun yi limanci to sallar fa ta yi, yayi da sauransu. Imam Ash-Sha'bi da Imam Nakhai da Imam Qatada, waɗannan malamai guda uku, Ash-Sha'bi, Nakhai, Qatada, Allah musu rahama, suka ce lahunna dhalika fi tatawwu'i duna al-maktuba. Ya halatta mata su yi limanci amma a sallan nafila banda sallar farilla. Wannan kenan. Wasu malamai sun bambanta, ya halatta a yi a nafila amma bai halatta a yi a farilla ba. Wannan ra'ayin su Imam Qatada da su Imam Nakhai da su Imam Sha'bi kenan, Allah musu rahama. Imam Al-Hasan da Sulaim ibn Yasar suka ce la ta ummu fi faridatin wala nafila. Su waɗannan su kuma da farilla da nafila ma duk sun kore gaba ɗaya. Imam Malik ya ce la yanbaghi lil mar'ati an ta umma ahadan li'annahu yukrahu laha al-adhanu. Bai kamata ga mace ta limanci ga wani ba saboda ba a so ta kira sallah. Kiran sallah kiran mutane ne su zo, za a daga sauti. To sai suka ce ba za ta yi ba. To amma wannan ra'ayin yana da rauni, aka ce ai ba dole in za ta yi sallah sai ta kira sallah ba. Yawwa, to wannan shine maganganun malamai a su Ibnu Qudama da sauransu, da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla ya ce salatul mar'ati bin nisa'i ja'iza. Ibn Hazmin, mace ta yi wa 'yan uwanta mata limanci wannan ya halatta, ya ce ya halatta ba laifi ba ne. Amma wala yajuzu an ta'ummar rijal, bai halatta mace ta yi wa maza limanci ba. Duk wannan bayani da muke yi, kada wata mata ta je ta haɗa 'ya'yanta balagaggu maza ta yi musu limanci. A'a, mace ba ta yi wa maza limanci. Wannan shine ra'ayin Imamu Ash-Shafi'i kuma shine ra'ayin Imamu Abu Hanifa. Sai dai shi Imamu Shafi'i ya ce bal hiya as-sunna, bal ma wannan shine sunna din. To Allah ya ganar da mu. Iyayena mata, wannan dama ce shari'a ta baku, za ku iya yi wa junan ku limanci, kamar yadda na kawo muku maganganun malamai. To sai kuma maganar yin karatu. Yaya karatun mace yake a sallah, za ta bayyana ne ko za ta ɓoye? Shi ma wannan ana yawan tambaya, shin mace za ta ɓoye karatu ko ba za ta bayyana ba, ko za ta bayyana? Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi ya yi bayani a cikin wato littafin Mughni cewa wa tajharu fi salatil jahri, ya halatta mace ta bayyana karatu a sallar bayyane, amma wa in kana samma rijalun la tajharu, idan akwai maza to ba za ta bayyana karatu ba. Ya halatta mace ta yi karatun magariba, asubahi, isha'i a fili, ta bayyana karatunta, amma in ita kaɗai ne sai ‘yan uwanta mata ko ita kaɗai a ɗakinta. Amma in har akwai maza to ba za ta bayyana karatu ba, za ta yi ne ta jiyar da kanta kawai. To amma mazan idan 'ya'yanta ne ko mijinta ne ko waɗanda suke muharramanta ne, to wannan za ta iya bayyana karatunta. Kamar yanzu a cikin ɗakinki yaranki ne maza da mai gidanki, ki yi karatunki sosai, ki bayyana karatu. Wannan shine abin da shari'a ta halatta dangane da bayyana karatu. Wannan zance zance ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma shi Imam Ibn Qudama ya gina shi ne akan asali, dan daman sallah akwai ta bayyana karatu, akwai ta ɓoyewa. A zahar, la'asar ɓoye karatu ake, amma asubahi, magariba, isha'i wannan bayyana karatu ake yi. Da haka da maza da mata duk ɗaya ne a nan fi salatin jahariya. To amma sai dai in mace tana cikin maza ne, wannan ba za ta yi ba. Kenan kun ga mace bai halatta ta sa lasfika ta yi wa mata limanci ba, ta yadda sautinta zai rinka fita wajen gida, bai halatta ba saboda maza za su ji, bai halatta ba.
Me dalilin hana mata su ɗaga sauti idan za su yi sallah su bayyana karatu? Malamai suka ce ai kun ga ko tasbihi da ake yi idan liman ya yi rafkanuwa a masallaci, su maza an ce su ce subhanallahi, amma mata kuma tafi aka ce su sai su yi tafi. Tafin shi ma da bayan hannu ake yi, ba a haɗa tafi haka pap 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 da zai fidda sauti har wani ya ji daɗin tafin hannun mace ƙaran, to sai a yi ta baya, an gane? To me yasa aka hana su su buɗe baki su ce subhanallah? Saboda ai masallacin ai akwai maza, to wataƙila wani namijin yana jin muryar mace sai sha'awa ta kama shi. To kin ga wannan haramun ne, saboda mata suna yaudarar maza da murya. Yanzu wata in ta san in an ɗaga sautin a masallacin za a ji ta, to za ta zo ta yi, kuma akwai fitina. To hana fitinar shi yasa aka ce kada mace ta ɗaga murya idan za ta yi sallah in akwai maza waɗanda ba muharramanta ba. Daga nan nake jan hankalin mata akan harkar ɗaga sauti ɗin nan. Malamai suna faɗa cewa sautin mace lalle ba al'aura ba ne, sautin mace ba al'aura ba ne. To amma idan akwai fitina to dole a ɓoye shi. An ce a ɓoye ne saboda fitina. Matan da suke ɗaukan wayar mijinsu, an kira mijinki ki wuf ki ɗauki waya kina amsawa, maza suna jin muryarki, ba daidai ba ne. Me yasa? Saboda fitina. Mata masu ɗaukan in an bugo wa maza waya su rinka ɗauka, kina gwalangwaso, kina karya murya, kina dariya, kina murmushi, kina waya da abokin miji ko wani abokin sana'ar miji, wannan bai halatta ba saboda fitina. Yanzu wani in ya seta cewa kullum mai gidanki yana baccin safe ƙarfe 8 ba a samun sa a waya, sai dai matarsa ta ɗauka, zai rinka kira yana hira da ki. Da haka in ba ya zama larura ba, ba ya zama tilas, ya zama dole ba, da Allah iyayena mata a haƙura da ɗaukan wayar miji, ana amsa wayar miji, ma'ana a kira shi amsa saboda fitina. Da kuma waɗanda a makaranta ma suke yi, ko ta dalilin yi wa malami tambaya ko yi wa malami fatawa, ko a kira malami a waya ana karyewa, ana wata shagwaba ta banza. Duk kuna da shi, kuna da kisisi na ko mata, akwai ƙulle-ƙulle a tattare da ku da makirce-makirce. Inna kai da kunna azim, Qur'ani ya ce kaidin ku yana da girma. Yanzu wata ta kira wani a waya suna magana akan wani abu, kawai sai take wani shagwabewa, wai kamar za ta yi kuka, ko kuma shaidanci ne da rashin mutunci kurin. Wallahi ku ji tsoron Allah. Daga nan ke ya zaki zo kina magana da wani kamar kina magana da mijinki? Ya zaki zo kina magana da wani kamar kina magana da saurayinki? Wannan ba daidai ba ne, ba kima ba ne ba. Kuma musamman waɗanda ba su da tarbiyya da ladabi za su kira malamai, wai mace za ta kira malami wai sai ta mai wai video call. Me ya kawo magana video call za ki tambaya? Kin ga wannan ai shedanci ne ai. Ki je ki haɗa malami faɗa da matarsa, ai ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, son zuciya ne. To ba ma wai malami ba, kowaye ma da za ki kira, me ya kai ki na yin video call za ki kira wani, ba kuma ƙawarki ba, ba kuma tsohuwarki ba. Da haka duk waɗannan abubuwa da ake yi a wannan zamani na fitina da ƙoƙarin ƙulla wato ƙawance na shedan, to wallahi mace mai tsoron Allah ya kamata ta guji wannan, ta nisanci shi. Ana samun matsaloli da yawa, a ji wani yana neman matar abokinsa, wance ta kama mijinta yana neman matan maƙocinsu. Duk waɗannan abubuwan alaƙoƙin nan da ake ƙullawa musamman ta dalilin waya yana jawo wannan fitina. Da Allah iyaye ne mata a ji tsoron Allah, ku sa ido, ku daina barin mazajen ku har yau shi ma suna yin alaƙa da maƙota. Yanzu mutum sai ki ga yana yawan tambayan ki, ya wance maƙociyarki mai aure ce fa, yaya mijinki zai rinka zuwa yana tambayan ki maƙociyarki, me alaƙar su? Duk wacce ta ga mijinta yana yawan tambayan ta maƙociyarta, to ta sa masa ido, lalle akwai wani abu. Ana samun maƙoci ya nemi matar maƙocinsa, wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, an samu.
Sannan har yanzu cikin alaƙoƙin mazaje da mata, alaƙar mai gida da 'yar aiki. Lalle mace ki sa ido kuma ki sa shamaki tsakanin mai gidanki da 'yar aikinki, ko mai miki shara, hatta mai miki wanke-wanke. Kuma wallahi duk talaucinta, duk abu kaza ɗinta, sai an kula, sai an sa ido. Dan shedan yakan zo ya ƙulla ƙauna da soyayya tsakanin mai gidanki da mai miki aiki. Kawai ba yadda kawai. Yawwa, ba wani aminci kawai, ta yi aikinta ya yi harkarsa. Amma magana kun tafi anguwa, wai za ki tafi anguwa saboda ba ki da wayo. Ki tafi unguwa ki bar mai gidanki da yarinya budurwa balagaggiya, wai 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 za ta miki shara, za ta miki wanke wanke. Akwai haɗari, musamman a wannan zamani. Ba cewa muka yi a tuhumci masu gidan ba, to amma dai kar ma a buɗe musu ƙofa, dan ana yin wannan kuskuren. Sai mace ta tafi yini ko ta tafi asibiti, ta bar yarinya budurwa a gidanta, wai tana mata wankin banɗaki, tana mata gyare-gyare. Akwai haɗari, shedan yana iya zuwa ƙulla wani abu a tsakaninsu. In za ki fita, fita da ita, kafar ki kafarta. Yawwa, yanzu tsohuwa ma fa ba garanti. Tsohuwa, a wallahi tsofaffin ma suna da matsalolinsu, suna da ƙulle-ƙullensu. Yawwa, to ko tsohuwan ne a sa ido ita ma dai a kanta, kada a ƙyale ta. Ina fatan kuna ganewa, Allah sa mu gane. Imam Abu Muhammad ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, yana magana dangane da karatun mata bayyanawa da ɓoyewa. Yace wal jahr wal israru fi qira'ati tatawwu'i laylan wa naharan mubahun lirijali wa nisa. Yin karatu a bayyana ko a ɓoye, yin karatu a bayyana ko a ɓoye ga mata a sallar bayyane ko sallar ɓoye halal ne ga mata da maza, idan dai ba a samu wani dalili da ya hana ba. Misali, watakila akwai maza ko na makamantan wannan. Ya ce idan an ce mata sai sun ɗage, sun rage sautinsu, ya ce walima, dan me? Ya ce ba wani wanda ya yi saɓani cikin malamai wajen halaccin sauraron kalamun nisa'i, sauraron zancen mata, ko kuma manzan Allah yana musu magana ai suna sauraron sa, shi ma kuma yana sauraron su. Na'am, Ibn Hazm, Allah ya maka rahama, wannan zance daidai yake. Ya halatta namiji ya ji zancen mace, ya halatta mace ta zancen namiji, amma in babu fitina. Idan akwai fitina, to wannan kam sai kuma a yi ƙoƙari a kiyaye. Idan an zo masallaci wanda yake haɗe da maza da mata, to sahun mata a shari'a shine na ƙarshe, ma'ana suna baya ne. Sannan mafi alkhairi a cikin sahun mata shine sahun da yake ƙarshen masallaci. Ma'ana masallacin mata ba akwai sahu ɗaya, sahu biyu, na uku, na huɗu ba? To wanda ya fi falala shine na ƙarshe can baya. A sahun maza kuma wanda ya fi falala shine na farko, na kusa da liman. Me yasa aka bambanta duka? Saboda gudun fitina. Yanzu watakila idan mace tana sahu na gaba ɗin, a sahun mata sahu na gaba, ai kun ga tana hango maza, tunda a lokacin sahabbai babu ma labule. To wannan hango mazan ake jin tsoron kada ta je ta hango wata fitina. Sannan kuma an daɗa faɗa cewa ita mace tana fitinuwa da namiji ko da ta hanyar kallonsa, sai fitina ta ƙunsu. Shi sa aka ce su koma baya baya baya. Sannan shi ma sahun mazan, mafi sharrin sahu na maza, sahun da yake a masallacin akwai mata, sahun baya, wanda shi ma zai rinka jin motsi da ɗuriyar mata. Ku duba yadda shari'a take kare mutunci, ku duba yadda shari'a take tsare daraja, ku duba yadda shari'a take so a kiyaye kima. Da haka ya kamata iyayena mata, idan har an je sallah masallaci, to banda fitina. Shi yasa ko tahajjudi aka zo nan sallah, Duk shekara idan mun zo sallar tahajjudi a nan, muna ƙoƙarin mu raba mata da maza, mu ce mata su haƙura, maza su fara fita, sannan sai matan su fita. To amma a cikin mazan akwai fitinannu, wani in ya ɗan fita sai ya tsaya can gaba haka ya jira. Su ma matan in suka fita sai su yi ta sauri sai sun haɗu da wasu, wai dole sai an haɗu. To nan ba daidai ba ne, kuskure ne. Riwaya ta zo sahihiya ingantacciya, riwayar Abu Huraira: khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufi an-nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Hadisin Imamu Muslim ya ruwaito shi, Imamu Nasa'i, Abu Dauda duk sun ruwaito shi. Kuma mace ita kaɗai tana iya zamantowa sahu idan babu kowa, an gane ko? Mace ita ɗaya sahu ce, ita ɗaya tana iya zamantowa sahu, wannan ba laifi ba ne. Allah ya ganar da mu. A cikin hukuncin ibada, za mu dakata a nan, za mu daɗa ƙaro wasu hukunce-hukuncen na ibada da ya shafi wato iyayena mata. To sai kuma hukuncin mu'amala yau da gobe. Abin da zan rufe da shi shine bayani dangane da ladabbai da shari'a ta kawo idan mace za ta fita daga gidan mijinta ko yarinya budurwa za ta fita. Na farko dai ina tunatar da ku aya ta Alƙur'ani mai girma da Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ahzab: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Ya ku mata, ku zauna ku tabbata a cikin gidajenku, ku daina fita kuna tabarruj, fita irin ta jahiliya, fita wadda take ta saba wa shari'a, yan jahiliya na farko. Allah ya ce wa aqimna salata, ya ku mata ku tsayar da sallah, a kula da sallah. Hasara ne ga ya mace da bata kula da sallah, wanda take kin yin sallah saboda girki, wai ai wai an ce wai ai ci ya fi sallah. Allah ya sauke. Idan lokacin sallah yayi, ki je ki sallah malama, ki zo ki ci gaba da girki, ki rage yawan gas, ki rage yawan risho, ki janye itace da kike dafa abinci, ki je ki sallah, ki dawo ki ci gaba da ɗora abinci. Amma ki ƙi ki sallar magariba, kina ta girki har isha'i ta shigo baki gama haɗa abinci ba. Ki zo kina haɗa magariba da isha'i, wai an yi magana wai ki ce wai ci ya fi sallah. Wannan ba daidai ba ne ba. Abinda ake nufi da ci ya fi sallah, idan an dafa abinci an kawo shi gashi yana ƙanshi a cikin kwano kuma an tada iƙama, sai mutum ya ga cewa kai yana jin yunwa, yana da buƙata, kawai aka ce ya haƙura da sallar, ya ci abincinsa, ya cika cikinsa, sannan ya zo ya tada iƙamarsa. Shi ne ake nufi da ci ya fi sallah. Ma'ana a ci abinci ya fi a tada sallah in ana jin yunwa shi ma. Amma maganar a kashe lokacin sallah, a shiga kicin a yi ta hidimar abinci ko na biki ko na gida, kuma a ƙi a yi sallah akan lokaci, wannan ba shari'a ba ne, ba daidai ba ne. Ku tsayar da sallah, sannan kuma ku ba da zakka. Ina manya-manyan hajiyoyi da suke juya kuɗi? Duk wacce ta mallaki kuɗi, tana da kuɗi ya kai naira miliyan 2 da dubu kusan 600 a bana. Wannan shine nisabin zakka, miliyan 2 da dubu kusan 600, 500 da wani abu ne, zuwa dai 600,000 kawai misali, ko 500 da wani abu. Idan kina da wannan kuɗi sun shekara ko a ajiye, ko kuma ana juya su, ko an sai fili ko kadara, ko an ɗaure shanu da su, ko an sai keke napep da su, ko ana harkar kasuwanci, ko yana hannun mai gida, wallahi akwai zakka a kanki. Shine wa atina zakata, ku bayar da zakka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hajiyoyi da suna harka, suna business, ma ba sa ba da zakka. Wallahi sai Allah ya kama ki. Kuma kin ba da zakka laifi ne a shari'a. Wa atina zakata. Kuma yanda ake ba da zakkan, kuɗin da ake da shi sai a kasa shi kashi 40, sai a ba da kashi ɗaya. Wacce take da fili ta saya ta ajiye, akwai zakka a kanki. Wanda ta sayi gida na haya ta ajiye, akwai zakka a kanki. Wanda take da gidan gado aka bata shi a matsayin kadara, Wanda take da gona a matsayin kadara, wanda take da shanu ko take da motar haya ko take da gwalagwalai, akwai zakka a kanki. Yaya za a yi in shekara ta zo ƙarshe? A zauna da takarda da biro a buga lissafi na abin da aka mallaka, sai a kasa shi kashi 40 a matsayin kuɗi, sai a bayar da shi wa talakawa mabukata. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Wadannan al asnafu samaniya, nau'i nau'i mutane guda takwas Allah ya ware su ake ba zakka. Don haka ku rinka ba da zakka, manya-manyan hajiyoyi da kuke da kuɗi. Lallai idan ba kya ba da zakka, kina cikin tashin hankali. Akwai matan attajirai, matan masu kuɗi, matan masu mulki, suna da wannan kuɗi. Wata yanzu tana da kuɗi ya fi miliyan barkatai a akawun ɗinta, amma ba ta ba da zakka. Ko kuma idan an ba ku zakka, ku karɓa ku ci, ku talakawa, tunda hakkinku ne, daman ku aka ce a bawa. Wa atina zakati kenan. Sannan wa atina Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a da manzon Allah da'a. Ayi wa Allah da'a, ayi wa annabi da'a, kamar yadda aka ce ayi riko da Alqur'ani da sunna. Wannan hukunci ne da ya shafi maza da mata. Sannan ina tunatar da ku wannan aya ta cikin Suratul Ahzab har yanzu da Allah ce: wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna. Wannan doka ce Allah ya kafa dangane da sahabbai, mu'amalar da suke da matan annabi. Kun ga matan annabi dai iyaye ne gare mu. Allah ya ce: wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Idan kun zo za ku tambayi matan annabi wani abu, to ku tambaye su a bayan hijabi, ma'ana da shamaki. Dole sai da hijabi, ba wai gatsagai haka ba. Duk wanda zai yi magana da wata mace, to ya zama akwai hijabi, ba a tsiraici haka ba. Sannan wannan shi ya fi tsarki gare ku a zukatanku da zukatansu gaba ɗaya. Yanzu wannan aya nassi ne akan mace dole ta kare kanta, ta sa hijabi ga maza. Kuma Allah ya yi bayani lalle at-tahajjub, saka hijabi, shamaki da mace take sawa tsakaninta da namiji, shine ya fi taimakawa wajen samar da tsarki na zuciyarta da kuma tsarkin zuciyar shi namijin. Kuma wannan shine ya fi nesa da samar da alfasha da kuma ƙulla alaƙa ta ɓarna, wataƙila zina ko alaƙa ta shahawa. Da haka iyaye na mata, ku kiyaye wannan, kusan akwai doka a kanku. Kimar mace, darajar mace, matsayin mace, galiban ya zama akwai shamaki tsakaninta da namiji. Yanzu yau ko uba ne da ya haife ka, ai dole akwai kunya, akwai ganin girma. Mace ba za ta zo ce ta balla gaza jikinta don tana gadara wannan ubanta ba ne ba. Kuma ko mahaifinki ne da ya aure, da ya haife ki, ai kin ga bai zai aure ki ba. Da haka akwai abubuwan da duk da uba ne, in kina yarinya karama, wala Allah al'aurar ki ta bayyana, wannan yarinta ne. Amma yarinya da ta girma ta fara zama budurwa, to ko gaban ubanta ai ya kamata ta rinka suturta gaskiya, saboda fitina. Kuma ina baki shawara, ko da yarki ce budurwa za ta je gurin ubanta, ubanta ne tabbas. Ina ta muku magana ne saboda fitina. Muna da labarai da abubuwa da suke faruwa marasa daɗi tsakanin iyaye maza da 'ya'yansu fa 'yan mata. Yana cikin abin da yake damuna, yana bakanta min rai akan harkar wato karantar da mata da wa'azi wa mata ɗinnan. An kamo wani labari, wallahi sai in ji kaina yana sarawa. Allah ya kawo mu lokaci na fitina, uba yana sha'awar 'yarsa mace budurwa. A'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi wannan bai ba. To shi yasa maganin kar a yi, kar a fara. Na'am, ubanta ne, Amma dai nesa nesa. A ƙasar nan an samu uban da ya mayar da 'yarsa matarsa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai wanda a fili jami'an tsaro suka nuna shi, duk an gani a kafafen yada labarai, ya yi wa 'yarsa ciki. Aka kawo ta, aka tsaye da ita, aka rufe mata fuska, aka ce ta yi bayani, ta yi bayani. A nan arewa, a nan wata jiha kusa da ku, shi ma ya yi bayani, ya fito ya yi bayani, bai ɓoye komai ba. 'Yarsa ta cikinsa ya yi ta keɓanta da ita sai da ya mata ciki. To, ni wallahi ban san me zan ce ba. To yanzu a shari'a dai an ce 'yarka 'yarka ce, babanki babanki ne. To amma akwai marasa tsoron Allah, uba ne amma bai da tsoron Allah, bai kamata a ƙyale shi ya yi ta'adi ba, ya kamata a kama shi, ya kamata a hukunta shi, ya kamata a ɗau mataki a kansa. Kuma ya kamata ki nesa nesa da 'ya'yanki. Irin uban da ba a yarda da shi ba ake zarginsa da irin wannan, to a daina barinsa da 'ya'ya a gida, ko da ku dalili ya sa kin yi tafiya ko wani abu, a daina barin shi. Dan wallahi za a zo a yi abun kunya, labarin bai da daɗi. Yanzu wannan yarinya wa zai aure ta? Ubanta ya mata ciki, wa zai aure ta? Ai bai yi ba. So gaskiya in akwai fitina, ta saka masa hijabi kawai, ko wani abu za ta kai masa, ko wani magana za ta yi, ta rufe. Kuma ina ga da kunya ma, dan me yasa yarinya budurwa balagaggiya kawai za ta zo ba hijabi ba abin nan tana magana da ubanta haka? Ina ga kamar ai akwai kunya dai, ban sani ba, akwai kunya ai ko? Shi ma kuma ya kamata ya sa ta dan rufe jikinta ko? To ku koya wa 'ya'yanku kunya. Kunya imani ne. Alhaya'u wal imanu qurina jami'a, innal haya'a wal imanu qurina jami'a. Da kunya da imani an hada su wuri guda ga baki ɗaya. Idan aka ɗauke ɗaya, to ɗaya ma an ɗauke shi. Da haka a kula, a sa ido, fitintinu ne na zamani, ba yanda za mu yi da su, sai dai mu ta faɗansa a haka kawai dai, fatan mu Allah kare mu. An samu lokacin da ɗa ya zo ya nemi uwarsa, ɗa. To kin ga zamani ya zo, ko ɗanka ne ma yanzu in ya ɗan tasa, bai kamata ke ma ina ganin in kina da kunya kya zo ki rinka cire rigarki a gaban ɗanki babba? Ai ba daidai ba ne ba. Ni ina ganin dai mace dai kawai gaskiya, mace ya kamata gaskiya ta suturta kanta kawai. Ni ina ganin yana da muhimmanci gaskiya a kula, saboda fitina ta yi yawa wallahi. An samu ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙani ne, ƙanin yarinya ko yayanta, uwa ɗaya uba ɗaya, ya neme ta. To kin ga maganar cewa uwarsu ubansu ɗaya a tafi a ƙyale su maza da mata, a yanzu a wannan zamani al'amura sun canja, a bi a hankali. Saboda wayoyi da kuka ba su da abubuwa na sha'awa da suka yawaita. Allah gyara halinmu. Ga wasu dokoki da shari'a ta shimfiɗa mana duk mace da za ta fita ta kula da shi. Doka ta farko, an ce lallai mace kar ta fita daga gidanta in ba da uzuri da buƙata ba. Kenan asalin mace tana gida, shi yasa yanzu duk za a yi ta yawo a garin nan, ai duk akwai mata a nan garin, amma maza za a yi ta gani a waje. Ina matan? Suna cikin gida. To kenan ku rayuwar ku dama a ina ne? A cikin gida. Kenan in mace ta fito, wani uzuri ne ya fitar da ita, wani sababi, wani dalili. Ba wai fita yawo kamar yadda kaza take fita ba. Kitan ita kaza kullum tana waje, in kin ga ta dawo gida to magariba ta yi. To ya kamata ki zama mai ka'ida da doka, kar ki fita daga gidanki wato sai da buƙata. Ga hadisi nan a Imam Bukhari ya ruwaito shi, ya ce udhina lakunna fil khuruj li hajatikunna. Annabi ya gaya wa mata cewa an yi izini a gare ku ku rinka fita daga gidajenku akan bukatunku. Kenan mace tana fita ne a gidanta inda buƙata.
Bukata kuma kun sani kenan, maganan fita yawo da ganin gari bata mata so ba saboda gudun fitina. Ina fata ana fahimta ta. Na sha yin wa'azi wa mata masu mota. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, Allah ya rufe asiri. Amma yawa yawan mata da suke da mota suna da yawo da yawa, musamman a birane. Ba ta iya zaman aure, zaman gida, kullum tana kan titi. Mai gida ya sai miki mota, shi zai zuba miki mai, amma ba kya iya tsayawa a gida ki kula da tarbiyyar 'ya'yanki. Ba kya iya tsayawa a gida ki kula da, ba ni sunan shi, a hakki na aure, hakki na miji, ba kya yi, sai yawo, kullum kina titi. To akwai wadda kafarta ita ce motarta, fita duk inda ta kwana ɗaya biyu to sai ta fita. Ji take kamar allura ake soka mata. Asalinki shine ki zauna a gida. Wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Haka Qur'ani ya ce. Annabi ya muku izini ku fita zuwa ga buƙatar ku. Makaranta buƙata ne, zuwa unguwa da mai gida ya ba da dama a je a gaida yan uwa, a je a yi zumunci, a gaida iyaye, ko a yi jaje, ko wata harka ta kasuwanci na neman halal da mai gida ya yi izini, wannan duka za a iya yi. Gidan biki wanda mai gida ya yadda a je, buƙata ce, ya halatta a fita. Ba cewa aka yi a zauna kwata-kwata ba za a fita ba, amma dai fita haka banza-banza kullum mace kawai ita dai so dai ta fita, wannan ba a so. Abu na biyu, ba a fita sai da izinin miji. Alkhuruju bi izinin zauji awil wali, sai da izinin miji ko sai da izinin uba ko yaya ko dan uwa ga yarinya da bata da miji. Har da 'yan mata, wannan karatun da ku nake, har da ku. Bai halatta ba yarinya budurwa ta rinka fita daga gidan iyayenta ba tare da ta sanar da su ina za ta je ba, saboda fitina. Ballanta matar aure kan uwa uba, ko ƙofar gida ko leƙe kika yi bai halatta ba sai da yadda miji. Kenan idan za a fita sai a tambaye shi a ce za a fita. Wannan shine auren. Amma shi fa miji in zai fita ba sai ya nemi izinin ki ba. Dan wata ta bugo min waya shekaran jiya tana cewa wai da wani dalili ne shi miji zai zo yana duba wayan mata, ita kuma mata ba za ta duba tasa wayar ba. Na ce babanki ya halatta ya duba wayar ki ko? Eh. Na ce to ki ya halatta ki ɗauki wayar babanki na bincika masa? Ta ce a'a. To ai miji kamar uba ne, ai miji yana sama da ke. Rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Mazaje su ne suke sama da mata saboda fifita sashen su da Allah ya akan sashi. Namiji shi ke sama da mace. Imam Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Shine shugabanta, mijinki shugabanki, mijinki gwamnanki, mijinki shugaban ƙasarki, mijinki shine dan sandanki, shine sojanki, shine mai ladabtar da ke idan kin kauce. Amma mace ba ita take ladabtar da miji ba. Kuma kula da tarbiyyarki a hannunsa yake. An sharɗanta, an wajabta ya kula da shige da ficenki da tarbiyyarki. Da haka dole ya rinka duba wayarki lokaci-lokaci idan yana jin tsoron lalacewarki, ko yana jin tsoron ƙawayenki za su lalata ki, ko yana jin shakka watakila kina mu'amala da maza, ko yana jin ana yawan bugo miki waya ba shi da gamsuwa. Ba haramun ba ne dan miji ya ɗauki wayar mata ya bincika ya duba don ya kula da tarbiyyarta, ya tsare mata addininta. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Da haka ba a fita daga gidan aure sai da izinin mijinta. Waɗanda suka gina gidajensu akan tsari na gargajiya ko tsari na Turawa, mace ta rinka fita ba tare da izinin miji ba, wannan haramun ne. Manzo Allah yana cewa ayyu mamra'atin kharajat min baitiha bighairi izni zawjiha kanat fi sakhatillahi ta'ala hatta tarji'a ila baitiha aw yarda anha zawjuha. Wannan hadisin Anas dan Malik ya ruwaito shi da isnadi ingantacce. Duk matar da ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, to a shaida mata tana cikin fushin Allah. Wannan annabi ne ya faɗa, saƙo ya ishe muku ya ku taron mata. Duk matar da ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, ta sani cewa tana ƙarƙashin fushin Allah har Sai ta dawo gidanta. Fitan nan da zaki, duk yawon da zaki, kin Allah yana ta fushi da ke har sai kin dawo gida, ko kuma mijinki ya yadda, ya amince, ya ce ya aminta, ya yadda ba laifi ki fita. To yanzu anan za ku iya irga adadin matan da suke rayuwa a cikin fushin Allah? So ku daina fita daga gidan mazajen ku ba da izini ba. Akwai haɗari ki fita ba da yardar mijinki ba, ba da amintar mijinki ba. Kuma wannan mijin naki, ko kin fi shi kuɗi, ko kin fi shi matsayi, ko ku kuke juya shi a gidanku, ko waye ko meye kuke da shi, wallahi mijinki yana gaba da ke. Ko mahaifinki bai isa ya ce ki fita daga gidanki mijinki bai yadda ba. Yanzu da mai gidanki zai ce kar ki fita, sannan mahaifinki ya ce fito, kin ga dai mahaifi ne, ko mahaifiyarki ta kira ki a waya ta ce ki zo ina son ganin ki, sai ki ce mata mama bari in tambayi mai gidana. Idan mai gidanki ya ce a'a, sai ki buga ki ce wa mama ki yi haƙuri bai banni ba. Ita maman idan mai ilimi ne kuma ta san shari'a sai ta yi haƙuri, saboda a yanzu hakkin aure ya fi hakkin uwa. Da a gidanku ne lokacin da kike zuwa zance, ke zuwa zance hira, sai mai neman ki da aure ya ce ki fito, sai mahaifiyarki ta ce ba za ki fita ba, to a lokacin hakkin uwa ya fi hakkin mai neman aure. Da haka ku gane akwai matan da iyaye ne mata, amma su suke sarrafa 'ya'yansu, su hana mazajensu iko da matansu. Kaga mutum yana tsoron surukarsa saboda bala'inta. Surukarsa ita take kafa doka a gidansa, sai dai ka ji yarinya kawai magana uwarta take bi, ba ta bin maganar mijinta. Wannan ba daidai ba ne, kuma saba shari'a ne. Kuma ku iyayena mata da kuke gabana, ku da kuke da 'ya'ya, ku koya musu bin miji, ku koya musu da'a wa miji. Da'a wa miji da bin miji shine ɗaukakar su da kuma mutuncin su da kuma darajar su. Amma ba wai uwa ta zo ta zauna tana ta buga mulki, tana hana miji ya sarrafa matarsa yadda ya ga dama ba. Da iyaye su ma mazan waɗanda sun hana mazaje iko da matansu, sai mutum ya aiko yarsa ya ce yana son ganinta, ko a aiko mata tikiti a ce za a yi tafiya da ita, mai gidanta bai sani ba, ko a zo a biya wa mata kujerar umara mijinta bai sani ba, ko aikin hajji mijinta bai sani ba. An shayi min fatawa, mutum sai ya bugo waya ce, akaram kallahu, ni dai ga matata nan kawai sai dai naga ta fara haɗa kaya, ina za ki je? Ta ce ai umara zan tafi. Na ce umara kuɗi kika tara? Ta ce ai ubanta ne ya biya mata. Na ce sai ya ce yanzu baban na ke biya miki kuɗin umara ba zai gaya mun ba, shi ba zai gaya mun ba, ke ba za ki gaya mun ba. Yanzu wannan ba fitina ba ce? Idan ya hana ta umara a ce ya hana ta zuwa aikin Allah. Wata ma cewa ta yi ko ya batta ko ta kashe auren. Na ce a'a, ka yi haƙuri ka batta kawai, sun danne ka, sun fi ƙarfin ka saboda talaka ne kai, baka da kuɗin umara. To kun ga irin wannan abubuwa ba da daɗi gaskiya. Ko aikin hajji, duba aikin hajji da ake zuwa a wajen kwana 40 ko kwana 50 ba a gida, amma kawai uba ko yayan mata kawai sai ya je sa list ɗin matar aure a cikin wanda zai biya musu aikin hajji ba a tuntuɓi mijinta ba. Ba daidai ba ne a biya wa mace kuɗin umra ko kuɗin aikin hajji ba tare da neman izinin mai gidanta ba. Sannan shi ma ko mai gidan ba daidai ba ne an biya mata kuɗin umra ko aikin hajji ya hana ta, tunda ibada za ta je ta yi. Amma don Allah a mutunta aure, a kimanta aure, a daraja aure. Kada wadatar surukai ta sa a ƙaskantar da miji, a nuna masa shi talaka ne, ba shi da shi, don haka ba sai an yi shawara da shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma yanzu da mata za ta fita ta je ta yi umrar ba tare da mijin ya ba ta dama ba, umrarta ta yi amma ta saba wa Allah, tana cikin saban Allah kuma tana cikin fushin Allah a wannan babi na fita ba tare da izinin mai gidanta ba. Da haka don Allah shi ma a yi ƙoƙari a gyara. Ko da mutuwa aka yi, a nemi izinin miji in za ta fita, ko kowaye ya rasu, to kada mace ta fita daga gidanta ba tare da an gaya mijin ba.
Ku gane wannan. Kuma na kawo muku hadisi wato dangane da fitar mace ba tare da izinin mai gidanta ba. Abu na uku, lallai mace ta sanya sutura yalwatacciya idan za ta fita. An tutila almuslimatu libasaha ila an yastura qadamaiha. Wannan duk a rubuce yake a cikin littafin musulunci na tsatsamo muku. Lallai duk wacce za ta fita ta sanya kaya mai tsawo. Duk macen da take fita kafarta a waje ana hango sangalinta, kiga wata ta ɗage rigarta, ta ɗage zaninta kamar namiji, haramun ne fa. Dole kayan ku ya zama yana ƙasa-ƙasa har sai ya rufe diga-digai. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Qur'ani ne ya ce in za ku fita ku yi ƙasa-ƙasa da suturarku. Duk wacce take sa ɗangalallen hijabi to ta sani cewa wannan hijabin bai cika hijabin musulunci ba. Hijabi ana so ya zama ƙasa. Masu yin hijabi iya rabin jiki, duk da akwai zani ba laifi an rufe, to zanin a sa shi yayi ƙasa. In an sa hijabin ya ɗangale, to zanin ya zama yayi ƙasa ya rufe. Shi yasa wando yana da kyau ga ƴa mace, wando irin na mata, ba wanda zai bayyana sha'awa ba, mai falau-falau ɗin nan yana da kyau mace ta sa, ba wanda zai tighten jikinta ba. Ta saka wando, kin ga har ƙasa kenan. Amma mace ta zo makaranta ko ta tafi islamiyya ki rinka ganin sangalalin kafanta a waje. Da wanda suke hawa mashin, suke hawa acaɓa, in ta zo za ta hau babur, wajen cinyarta ma duk a waje. Akwai wadda ta hau mashin acaɓa, gaba ɗaya zanin ma ta kwaye shi har wajen gwiwa gwiwanta ma duk a waje. Ballagaza kenan, ba kimtsi, ba tsari, ba kunya, ba kame mutunci da kame daraja. So ya kamata a kiyaye. Kuma zan yi amfani da wannan dama yanzu yanzu ɗin nan da wata fitina da na ga tana faruwa a garin nan, ban sani ba a sauran garuruka ana yi, kafin na ɗora bayani. An ce wasu daga cikin 'yan acaɓa marasa tsoron Allah, 'yan acaɓa marasa tsoron Allah suna zuwa su samu mashin ɗinsu, sai su ƙara masa soso a siddin baya, sai su, to haka ne ko? To haka dai na ji an faɗa, gashi kuma kun shaida. Sai su ƙara masa, a saurara, a saurara, a saurara. Za mu musu wa'azi an zo tafsirin maza, insha Allah za mu musu wa'azi. Amma ke ma yanzu zan buga miki naki wa'azin tukunna, dan akwai fitinannu a cikin ku, in sun zo hawa mashin ɗin irin mai wannan siddin shi suke nema, sai su sa masa siddin, su sa yayi tudu ta ƙarshen sa, sai ya gangaro haka, ta yanda idan mace ta hau kawai sai me, sai ta kwanta a bayansa. Allah ya isan ku, ku ce Allah ya isa. Yawwa, to an cuce ku, an shiga hakkin ku. Duk matar da duk ɗan acaɓan da ya wannan, ya kamata hukuma ta ladabtar da shi. Kuma haramun ne hawa irin wannan babur ɗin, haram ne. Da kin ga yayi wannan tozon, ki ce je ka, ba zan hau ba. Wannan rashin mutunci ni ban san da me yayi kama ba. Bai halatta a hau ba, kuma bai halatta shi dan acaɓan nan yayi wannan aiki ya goya mace tana kwance a gadon bayansa ba. Duk da na san akwai fitinannu a cikin ku, akwai matan da Allah zai sauke, Allah gyara halin su. Wasu ma matan aure ne amma fitinannu ne. Da haka kar a hau, kar a hau, ku rage musu kasuwa su daina ciniki, su gyara. Kuma Allah ya sa da za mu yi magana wa hukumar garin da kuma jami'an garin da mai martaba Lamido Akko, za mu yi masa magana. Ya kamata a nemi waɗannan 'yan acaɓa a ladabtar da su. Bai kamata a ƙyale su ba, don 'ya'yanmu suke ɗauka, matanmu suke ɗauka. In banda ma al'ummar da ba ta da kishi ba. Yanzu ya kamata mutanen gari su zuba musu ido wannan yaran 'yan acaɓan suna wannan abu. Wata ran matarka za a ɗauka, wata ran 'yarka za a ɗauka, wata ran kaza. So wannan ba daidai ba ne, ya kamata a kiyaye. To kun ga an ce in za ku fita ku sanya kaya mai tsawo, kaya mai faɗi, kaya yalwatacce. Kada mace ta fita ba hijabi, ƙirjinta a waje. Ni ban ga matan da suke da arhar bayyana jikinsu irin matan Bahaushe Bafulatani ba.
Yanzu da yawa akwai mata a wurare musulmi dai, za ku ga ba yadda za a yi ku ga gashin mace a waje ko ku ga ƙirjinta a waje. Amma har yau ana ta wa'azi, ana ta faɗakarwa, gashinki al'aura ce, 'yar uwa. Yanzu za ki iya cire suturarki ki tsirara, za ki iya kwaɓe zaninki, to kamar fa kin kwaɓe zaninki ne in kika cire gashinki. Ƙirjin mace nan kuskure ne, shi yasa aka ce ku sa hijabi, ku ɗinka ya rufe. In ma gyale aka saka, to a sa gyale mai faɗi da zai rufe jiki, kuma da sharaɗin ya zama ba mai kwalliya da ado ba. To amma za ka ga matar Bahaushe ko yarinya budurwa, Allah ya sauke, illar da aka muku daga makarantunku na boko. Yanzu wasu uniform ɗinsu na makarantar bokon da ubanta ya kai ta ba a saka hijabi, kuma wannan kayan ake haka. Yarinya budurwa ki ga kirjinta a waje, ta je ta yi awa 5 gaban balagaggen malami, watakila ma arne ne, da matsatsen kaya ya fitan mata duk alamar fitina a jikinta. Dangalalliyar riga, matsatsiyar riga, wata makarantar ma ko ɗan kwali ba a sakawa, duk mun sani a ƙasar nan, wanda wannan cin mutuncin 'ya mace ce. A nan nake kira ga ƙungiyoyin mata da suke ta maganar wai suna kare 'yancin mata, ku daina yaudarar kanku, kuna yi wa kanku ƙarya. Ga wuraren da za ku nemo wa mata 'yanci: makarantun da suke hana mata sa ɗan kwali, makarantun da mata suke tafiya tsirara, makarantun sakandare da primary da nursery, su ya kamata ku je gurin gwamnati ta yi muku doka ta ce a tsare mutuncin mace. Ko mace kafira ne, ai ba za ta so ta rinka bayyana jikinta kowa yana gani ba. Ai akwai kunya, akwai sani ya kamata. Amma ba za su yi wannan ba, saboda me? Ai wannan goyon bayan shedan ne da taimakon shedan. Sai dai su zo suna wasu abubuwa daban, wai suna nemar wa wai mata wai yanci, wai har wata wai ƙungiyar mata wai ta fito wai tana magana za ta yi zanga-zanga wai akan ƙara aure. Kya je mijinki ya mutu ki ƙare, tunda kin shiga ƙungiyar hana ƙara aure, ki mutu a haka ba wanda zai ƙara ki. Na ji daɗi da na ji wata ƙungiyar mata, ita matan suka fito su da kansu suka yaƙe su, wai wai su masu neman yanci ne, sun ɗauko kwangilan Turawa marasa addini, marasa tsoron Allah, wai za su yaƙi magana ƙarin aure, ana ƙara wa mata aure, ana kaza kaza, ana wahal da su, ana menene, su ba su yadda ba, ya saba yancin mata. Yancin gidanku? Daman kina da wani yanci a nan bayan yancin da Allah ya bayar? A haka wasu mata za su ji daɗi, musamman masu shegen kishi, ba sa so a ƙara musu kishiya. Amma za ki haifi ai aurenki zai mutu, ai mijinki zai mutu. Shine wasu matan su kuma suka fito suka ce ba za su yarda da wannan rashin mutuncin da aka yi ba, a zo a kakkafa doka. Suka ce su yanzu da suke titi, irin yanzu 'yan matan nan duk da suke zuba a bakin titi, suka ce in ba a ƙara ba mu a rijiya za a zuba mu. Ai in kin ga mace tana ƙin kishiya, to tana gidan auren ne ita kaɗai take aure. Amma in tana waje, in ta samu mai maiko mai dama dama, ko mata biyu ne, bismillah, a shirye take. Sai ki tana ni da man wallahi kishi bai dame ni ba. Ƙarya kike yi, kina dai zaune ne a ƙasa. Da haka kada ku yadda da wannan tunanin. Tunani ne na Turawa, tunani ne na faɗa da addini, tunani ne na yaƙar ainihin wato mutuncin mata. In aka ce namiji mata ɗaya zai aura, to sauran 'ya'yanmu 'yan mata wa zai aure su? Ya za mu yi da zawarawa? Kuma kowa ya sani mata sun fi yawa. Yanzu a garin nan inda za a zo lissafin mata da maza, kun fi yawa, kuma a ko'ina kun fi yawa. Haka kuke ga tarin albarka. To idan kun fi yawa kuma aka ce kowane namiji guda ɗaya zai aura, to ina za a zuba sauran? Ita wannan ƙungiyar matan da take neman 'yancin mata fa ba ta yi zanga-zanga a kan zinace-zinacen da ake da mata ba. Inda Allah kuka sa a gaba, Kuma in gaskiya ne mutuncin matan kuke nema, me yasa ba ku yi zanga-zanga kuka ce ba ku yadda ba a daina yin zina da mata? Yanzu za su hana a ƙara aure, amma ba za su hana a yi zina ba. Maza nawa suke tara matan banza a GRA, a wasu gidaje, a hotel hotel, suna zina da su? Ita wannan ƙungiyar neman 'yancin matan ba ta san da wannan ba? Ku rinka tambayan malaman addini idan za ku yi wani abu, tunda ku a ƙasar musulmi kuke. In ku arnanci za ku goyi baya, to ku tafi can kudu inda ƙasar arna ne ku je ku yi. Amma mu a nan cikin musulmi, ba wata mace mai zaƙin baki da za ta fito ta kawo mana wannan doka mu ƙyale ta. Ba za a ƙyale ki ba. Kuma za mu ta bayani, mu bayyana wa mutane gaskiya iya ƙarfinmu. Da haka wannan tunani da aka fara kawo shi yanzu, a sa mace tana faɗa da mijinta wai kar ya ƙara aure, ko kuma a ce wai ana neman gwamnati wai ta yi doka akan ƙara aure, ba za mu goyi bayan wannan ba. Kuma za mu yaƙi wannan tunani, ba za mu yarda da shi ba, don za a sa matanmu su zama mazinata, 'ya'yanmu su ta zina. Ku gyara wannan. Dukkan hanyoyin da za a yi barna, shari'a tana ƙoƙarin yi muku bayani don a kare mutunci. Yanzu nan magana muke akan fita. An ce karki yadda ki fita sai da izinin miji don a kare darajarki. Karki yadda ki fita sai da yalwatacciya, wadatacciyar sutura, saboda kar ma wani ya ganke sha'awa ya latsa ki, ya nemi mutuncinki. Ke halitta ce mai daraja, kina da kima a wajen Allah, kuma dole a tsare miki darajarki da mutuncinki. Da haka ya kamata iyaye mata su kula da wannan. Hijabinki ya zama hijabi ne wanda yake ba mai kunci ba, ba gajere ba, sannan ya zama ba mai bin jiki ba. Akwai hijabin da ake sawa yana lafewa a jiki, skin tight, yana lafewa, yana bayyana ko meye na jikinki. Shape, kayan da yake bayyana shape ba a sa shi a fita waje, amma ya halatta a sa wa miji. Yanzu akwai ɗinki da kuke yi na skirt ko ɗinkin riga, a matse ƙugun, a buɗe can, a matse nan, a yi waye. Wannan ya halatta ku ɗinka, amma ki sa wa mai gidanki. Ya halatta ki sa a gaban mahaifiyarki, an gane? Amma ki fita waje ki saka irin wannan ɗinki ko wannan kaya, haramun ne. Ko irin wanduna, matsatsun wanduna, skin tight da ake sawa yana bayyana jikin mace. Wani wandon zaki ga an sa shi iri ɗaya da fatar jikin mace, zaki gan shi fari kamar jiki ne, ba za ma ka gane an saka wando ba. Wannan haramun ne, amma a waje. Amma wa miji a gida halal ne. Sannan haramun ne kuma a sa wa saurayi ma. Kada wata 'yan rawar kai da giggiwa, rababe rababe, ki je ki ɗebo wannan kaya ki je ki sa wa saurayi, kin kashe kanki. Zai iya zuwa ya gama ganin ki kuma bai aure ki ba. Musamman 'yan matan da suke barin jikinsu wa samari, ya zo ya ga jikinki komai ya gani. Namiji akwai yaudara. Yanzu shi satin nan wata ta bugo min waya tana ce a taimaka mata da addu'a. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam, mijina ne ya mutu, duka duka yana biyu uku, akwai masu neman, amma wani ya zo yana nema, na ce shi ba zai aure ni ba, dole sai mun keɓanta, sai ya yi zina da ni. Shine na bugo fatawa. Na ce ni za ki tambaya wannan tambayar? Na ce baki da hankali, yaushe zaki namiji yaudare ki? Wai yanzu maza abin da suke cewa mata, wai ba zai aure ki ba wai sai yayi lalata da ke. Wallahi duk matar da duk yarinya da ta bari namiji yayi zina da ita kafin ya aure ta, ya gama da ke da ke da ƴaƴanki da jikokinki gaba ɗaya, kuma guduwa zai yi tafiya barki. Da ya fara magana irin waɗannan maganganun, to kin tabbatar kin ci rashin sa'ar miji mai neman aure. Mutumin banza ne ya zo neman ki. Dan duk mutumin da zai zo ya nemi mutuncin yarinya kafin ya aure ta, wai sai ya ga mutuncinta, sai ya keɓanta da ita, sannan wai za a yi magana aure. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake, ba mutumin kirki ba ne, ki guje shi. Kuma duk wacce ta kuskura ta ba da mutuncinta kafin a aure ta har ya san ki, to wannan ya nuna kin auri mazinaci. Dan ba mamaki ko ya aure ki zai yi ta bin wasu 'yan mata yana musu wannan abin. In har ba shi da tsoron Allah da zai kame a kanki, to kina tsammanin in ya aure ki kina da garantin baya fita waje ya zina da wasu? Shi.
Shi yasa kuke zuwa ku auri mazinata, ku yi ta damun mu da fatawa. Na kama mijina yana neman mata, na kama mijina yana wayar soyayya da mata, na kama mijina kaza, ni na kama mijina da kwandam, na kama mijina kaza. Akwai matar da ta ce kullum mijinta idan ya zo dawowa da daddare baya dawa sai tsakar dare, kuma kullum sai ce sabon ruwan wanka, ni wanka zan yi. Ta ce mai gida, wannan wani irin wanka ne ƙarfe 12 dare? Kullum sai ya watsa ruwa ya yi wanka, ashe wai wankan janaba yake yi. Ta ce malam, nayi nayi nayi, ya ƙi daina. Kawai ta riga ta sani, kuma shi zinar tasa ta kullum kullum sai ya yi zina. Kin ga wannan zama da shi ya haɗari ne. To shi yasa ku yinka ƙoƙari kuna auren mazaje na ƙwarai, ki caje duk wanda ya zo neman ki, ki bincike shi sama da ƙasa, ki gwada hankalinsa, ki gwada tunaninsa, ki gwada mutuncinsa, ki gwada darajarsa, ki gwada addininsa. Amma duk namijin da zai zo da suna yana neman ki da aure, yana miki ma maganganu na fitina, to ki gane wannan mutumin mai matsala ne. Yana farawa ki ce ka gawa ne, akwai ƙauna tsakanina da kai, kuma insha Allah zan aure ka, na yadda kai miji ne da zan aura, amma fa ka daina yi min irin waɗannan maganganu dan za su taɓa darajarka a idona. A da Allah ki yi haƙuri, wallahi kuskure ne. Ce to ka gyara, a ci gaba da al'amura. Idan bai daina ba, ya ci gaba da bugo miki waya yana gaya miki maganganu na batsa. Akwai samarin da suna kiran 'yan mata maganganun batsa, wallahi ba mutumin kirki ba ne. Ku yi haƙuri, na ga jikinku ya yi sanyi saboda yawanci kun san abin da ake yi kenan. Amma ni ina neman muku 'yanci ne, ko ba ka ba ne? Ina neman muku 'yanci, ina neman muku mutunci. Akwai mutanen kirki suna nan da yawa. Ki dage da sallah da addu'a, Allah ya haɗa yarki da mutumin kirki. Ki dage da sallah da addu'a da kare mutunci, Allah ya haɗa ki da mijin kirki. Amma hatta kai ga yau wani yana neman ki da aure, ya ɗauke ki ya kai ki ɗakinsa, ya kai ki kasuwa, ya kai ki gidan abokanansa, ya je ya keɓanta da ke, ya yi miki abubuwa. Akwai wanda ba zinan ake da su ba, amma kusan abin da ake da su bai da bambanci ma da zinan. Na ce wannan mata kar ki yadda, ki goge lambarsa, ki kore shi koran kare. In ku kika bar shi, wataran sai ya yaudare ki ko da sihiri da tsafi, sai ya lalata ki, kuma idan ya lalata ki tafiya zai. Na ce in ban da gajeren tunani, mijinki ya mutu, yana kabari yana kwance, da aurenki ba rabuwa kuka yi da shi ba, amma mutuwa ta sa dole ki sake sabon aure, kuma ga amanar 'ya'ya, wani ya zo da wannan shekarun nan naki wai yana neman ki da aure, wai ya ce wai ba za a kawo sadaki ba, za a kawo kuɗin aure ba, wai sai ya keɓanta da ke. Haba da Allah. Kuma yawanci ana yi wa zawarawa ne wannan, saboda budurwa ana jin tsoron kar ta ɗau ciki. To amma yanzu zamani ya zo, akwai abin da ake hana ɗaukan ciki, har 'yan matan ma akwai wanda ake musu. Akwai wanda sai ya gama lalata ta ya aure ta, kuma ya zo ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya mata ciki ɗa ɗaya ɗa biyu, ya sallamo ta ya koro. Daman baki da mutunci ya aure ki. Kuma shi ɗabi'ar namiji, duk namijin da yake ɓanta da mace ya lalata da ita, to mutuncinki ya gama zuba a wajensa, dan shi ma zai zargi cewa me ai kina yi. Yanzu akwai wani sulhun aure da na zo na yi, faɗa ake ta yi na bala'i. Matan nan abin da take faɗa ba daɗi. Mai gidan nan na ga yaya aka yi matan take gaya masa wannan. Na ce kai ya aka yi haka? Ya ce malam kai dai Allah dai ya sauƙi, ta san me yasa take min haka. Ta ce malam bai da kirki. Na ce me rashin kirkinsa? Ta ce neman mata yake yi. Sai shi ma ya ce ita ma neman maza take yi. Na ce ke me hujjaki? Ta ce ai shi ya sani. Kai me hujjaka? Ta ce ya ce ai ita ma ta sani. Me ya faru? Da na ritsa su ne tambaya. Ya ce magana ta gaskiya mun yi wasanni. Ma'ana ta ce eh ta sani, ya yi ta neman ta kafin ya aure ta, kuma ya san tana neman maza. Ta ce ita ma ta san shi yana neman mata, amma soyayya ta sa wai suka yi auren. To an zo an yi auren ba zaman lafiya, har an tara 'ya'ya, kowa yana zargin kowa. Ta ce yana zarginta, shi ma ya ce zargi yake. Ya ce ta takura masa, ta sa mai ido, ita ma ta ce ya takura mata, ya sa mata ido. Wannan wace irin rayuwa ce malamai?
Irin wannan abubuwa da suke faruwa na cin amanar aure da ƙulla alaƙa da wasu na zinace-zinace, shi yake kashe mana gidaje, yake sa ake auren, ake haifan 'ya'ya marasa kunya, 'ya'ya marasa ladabi. Mutum ya zo ya kasa jin daɗi a rayuwarsa ta aure da matarsa, ta kasa jin daɗi a rayuwarta ta aure da miji. Da haka za mu yi ta faɗin wannan muna maimaitawa. Saboda me? Saboda a gyara. Yau a ce mutum ya zo gidansa yana da matarsa, ba zai iya tafiya hankalinsa a kwance ba. Wani fa kullum ya kira matarsa sai ce video call, video call za a yi. Me yasa a video call? Wai saboda bai yarda da inda take ba. Ya ce ki video call, in mun yi kuma kina yin haka haka, kina zazzagayawa. Ta ce wannan wace irin tuhuma ne? Ya ce eh, ina son san a ina kike ne. Bai yarda da ita ba. Ta ce ita ma ta ce ai shi ma in ya je hotel yake kamawa, na san da wa yake. Wata ta ce na buga masa waya yayi tafiya baya nan, muna cikin waya sai na ji motsin wata mata tana ina ka ajiye kaza. Ita ce to ba ku gane bayanin ba ko? Ta buga wa mijinta waya, ta san yayi tafiya kuma hotel ya kama, kuma ta ji maganar mace a hotel din a kusa da shi. Ita ta manta waccar matar yana waya ne da matarsa. Kun ga cin amana. Daga nan jikinta ya ba ta ce mutumin nan yana tare da wata ne. Kai, Allah dai sauƙi. Akwai abin tausayi, mata kuna cikin garari. Na sha faɗa a karatu ina maimaita, duk wacce ta kuskura ta auri mara addini, ta auri wanda yake ba shi da riƙon amana, to zai yaudare ki, ya ajiye ki a gida, ba ta ke yake ba, kawai ya mai da ke mai gadi ne. Yana da matan banza da yake alaka da su, kuma shedan ya cire masa sha'awarki da ƙaunarki, sai ya ji yana sha'awar wata. Ke dai kin zama mai gadi da tarbiyyar 'ya'ya kurum. To shine amfanin ku dage ku auri masu addini. Kuma ni a karatuna, a bayani na, ni ban taba damuwa don mace ta tada hankalinta dan ta ga mijinta yana neman mata hankalinta ya tashi. Dole hankalinki ya tashi tunda kina da kishi. Ko dai a gyara shi ya gyaru, ya daina neman matan nan, ko a yi masa wa'azi, ko a haɗa shi da iyayensa da waliyai daina, ko kuma a rabu. Ni ban taba ba da fatawa in ce mace ta zauna da miji mazinaci ba. Matukar ya tabbata yana neman mata, to a san yadda za a yi. Amma in kin ga za ki iya haƙura ki jure wannan wulaƙancin saboda albarkacin 'ya'ya, sai ki je ki ta gadin 'ya'ya. Ke dai ba ki da sahihin miji, kuma ga bala'in cuta da zai ɗebo miki ta zamani, cutar zamani, bala'in zamani, ya je lafiyar ki kalau, iyayenki sun tsare darajarki, sun tsare mutuncinki, sun tsare kimarki, ya je ya ɗauko miki ciwo ya cuce ki, ya sa ki a ciki. Muna da yanzu taron mata barkate da mazajensu sun mutu sun basu, don yawanci mutuwa suke mazan su bar matan. Yana da ciwon kanjamau, yana da ciwon AIDS, ya je ya ɗebo mata yarinya yar islamiyya, yarinya mai hadda Qur'ani, yarinya mai hijabi, yarinya mai niƙabi, amma ya ɗebo wannan cutan ya zuba mata, ya mutu ya hana ta aure. Duka duka shekarunta 20 da kaza, bata kai 30 ba, ya mutu ita kuma ya bata da ciwo, ya hana ta aure. Saboda ba wanda zai aure ta. Duk wanda ya san mai gidanki yana da wannan ciwon na zamani ya mutu ya barki, ke da aure sai har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah kare mana mutuncin 'ya'yanmu, Allah kare mana mutuncin matanmu. Ubangiji Allah ba ku mazaje na ƙwarai, Allah ba ku mazaje na ƙwarai, Allah ba ku mazaje na ƙwarai. Allah kada ya haɗa ku da mazajen banza wanda nasu a lalace suke. Allah shirye musu da su, Allah shirye musu da su. Ku tai musu addu'a cikin sujada, Allah ganar da su. Kuma dole mace ta yi ƙoƙari ta yi rinka yanayin da za ta ɗauke wa mijinta kewa, kada ya rinka fita yana neman mata a waje. Dan ku ɗin ma zan zo ta kanku, wata tsiyar ku ne kuke shukawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mun gode.